والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci yau Laraba, daren Alhamis, wanda ya yi daidai da 25 ga watan ɗaya, watan Almuharram, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da ainihin 46, wanda ya dace da yau 20 ne a 31 ga watan bakwai, hijirar miladiya 2024, daga wannan masallaci namu mai albarka, ci gaba da karatunmu na tafsiri, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garuruwanmu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Idan ba a manta ba, satin da ya wuce muna har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin suratul Fatiha. Mun karanta aya ta 1 da ta 2 da ta 3 da ta 4. Yau za mu tashi a farkon aya ta 5, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu insha Allah.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani a cikin wannan sura mai albarka, sura ta 1, ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, gare ka kaɗai ya Allah muke bauta, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakon shi. Ƙarƙashin wannan aya, kamar da malamai suke magana, musamman malamai na tafsiri da malamai na usulu da malaman harshen larabci, akwai abin da suke ce mishi taqdimu ma haqquhu ta'khir, sai su ce da kai yufidul hasr. Duk abin da ya kamata a jinkirta shi a wajen magana sai aka gabatar da shi a farko, to wannan yana nuna takaituwan wannan abin da ake magana a kai. Bi ma'ana, abin da ya kamata a fara kawowa sannan a kawo wani a jerin zance, wanda ya kamata ya zuwa ƙarshe sai aka kawo shi a farko, to lalle yana nuna takaituwan wannan abun kaɗai ga wanda ake magana a kai. Misali, kalma iyaka na'budu, ai na'budu iyaka, ina fata an gane, shine yanda zance yake, na'budu iyaka. To sai aka ce iyaka na'budu, aka gabatar da iyaka maimakon ta zo a gaba. Sai suka ce to duk inda aka samu wannan a wajen magana a ilimin larabci yana nuna takaituwan wannan abu. To sai a ce ai iyaka na abu, kai kadai Allah muke bautawa, ba ma bautawa kowa, bai halatta a bautawa kowa in ba shi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shine hikiman juya zancen. Ai ya Allah, kai kadai tallin tal muke bautawa, ba za mu bautawa kowa ba in ba kai ba, kai kadai ka cancanta a bauta maka. Kuma kamar yadda muka sani shine ita bauta, karmakallah ga wurin zama a nan. Ita bauta kamar yadda muka sani ita ce hikima mafi girma na halittar halittu gaba ɗaya. Hikiman halittar halittu gaba ɗaya shine me? Shine dan a bauta wa Allah. Ke sa Allah ce ma khalaqtul jinna wal insa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Yace wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan dan komai ba illa liya'budun, sai dan su bauta mini kuma su kadaita ni da bauta, kar su hada ni da kowa. Yasa malami sukan ce illa liya'budun ay illa liyuwahhidun, sai dan su ainihin kadaita ni ni kadai, kar su min shirka. Allah sake ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aiko da manzo cikin kowace al'umma. Kowace al'umma an aiko mata da manzo. Kaman ka ce wa Allah to menene hikima aiko manzannin? Yace ana ibudullah, dan abota wa Allah shi kadai. Wajtanibu taghut, a nisanci tagut. A hikiman turo manzanni gaba ɗaya tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan annabin ƙarshe annabi Muhammad alaihi musallatu wassalam, gaba ɗaya shine dan a kaɗaita Allah da bauta. Annabawa sun zo ne dan su yaƙi shirka, su tabbatar da tauhidi a ban ƙasa. Ke yasa yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ya kai wannan annabi mai girma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma arsalna min qablika min rasulin, kafin kai ba mu aiko wani manzo a ban ƙasa ba. Allah ke ba wa annabi labari kafin da turo ka to babu wani annabi da Allah ya turo a ban ƙasa illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan annabin. Kun san Allah yana yin abu sai ce muna yi, ina fata an gane, saboda ana ce mata nunul uzma, saboda girman Allah subhanahu wataala da tumbatsan shi da mulki sai ce mun yi kaza. Ina fata an gane. Yasa masu mulki masu ke amfani da wannan yaren, musamman sarakuna. Ina fata an gane, a ce mun yi kaza, muna jin ko ina fata an gane, ko mun ce kaza ko mun hana kaza, duk da shi kaɗai kuma yake magana. To sai Allah ya ce ba mu aiko da wani manzo ba kafin kai illa nuhi ilaihi, face mun masa wahayi. Wahayin me? Allah ilaha illa ana, ca ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni. Fa'budun, a bauta min ni kadai tallin tal ɗaya ɗaya. A bauta wa Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa. Wannan Allah ke tabbatarwa annabi, kar ka ɗauka ba kai kadai muka turo, a kafin kai ma annabawa da yawa sun zo. Kuma primary assignment ne shine Allah ilaha illa ana, kar a bauta wa kowa sai ni, inji Allah. Fa'budun, a kaɗaita ni da bauta ni kaɗai tallin tal. Sai sa Allah ya ce walahu man fis samawati
وله من في السماوات والأرض.
Walahu man fis samawati wa man indahu
ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Innal ladhina yastakbiruna
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ce lallai innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da bauta mini, dangane da min ibada, dangane da ainihin kaɗaita ni da tauhidi, za su shiga wutan jahannama. Tabbas za su shiga wutan jahannama suna ainihin kaskantattu, wulakantattu, inji Allah subhanahu wataala. To kalmar ibada, yan uwa, mafi girman abinda Allah zai kira ka da shi ya girmama ka shine ce maka Abdullahi. Ina fata an gane. Idan Allah na so ɗaukaka ka sai ya kira ka da Abdullahi. Shi yasa shi kanshi annabin rahama, annabin ƙarshe, mafificin manzanni gaba ɗaya, alaihi salatu wassalam, Allah da ya tashi girmama shi sai ya kira shi da Abdullahi. Yace subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Kaga a tarihin duniya babu wani ɗan adam a cikin annabawa da manzanni da Allah ya karrama shi da a ɗauke shi daga wannan duniyar tamu a tafi da shi har sama, a kai shi fadan Allah ya magana da Allah subhanahu wa ta'ala in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ke da wannan darajar. Duk wani annabi sai da a turo mishi mala'ika Jibrilu. Haka ne ko ba haka ba? Hatta Annabi Musa Da Allah ce wa kallama Allah Musa takalima, a ban ƙasa aka yi magana. Bai samu darajar a ɗauke shi a kai shi sama ba. Amma shi kuma wannan sai aka turo aka ɗauke shi zuwa sama. Ina fata an gane. In ji al-Busairi ya ce saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi daji min zulami. Yace saraita min haramin, kayi tafiya daga harami na Makka lailan a cikin dare ila haramin zuwa haramin Baitul Maqdis. Ina fata an gane. Yace kama saral badru fi daji min zulami, yadda ka san wata ɗan dare 14 yake tafiya a cikin dukkan dare. To wannan daraja ce da Allah ya bashi. To Allah sai ce subhanallazi asra bi abdi, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiya da bawan shi. Kaga sai kira shi da abduhu. Ina fata an gane. Yasa ce wa annahu lamma qama
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Yace wa annahu lamma qama Abdullahi, wa annahu yanda al'amarin yake lamma qama Abdullahi, lokacin da Abdullahi bawan Allah, Annabi Muhammad kenan, kama ya tashi yana ainihin qiyamul layl alaihi salatu wassalam. Kaga Allah ya kira shi da Abdullahi dan me? Dan ya karrama shi. Shi yasa ya ce da zai kalubalanci duniya akan Qur'ani sai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Yace wa in kuntum, in kun kasance fi raibin cikin kokonto da shakka mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar akan bawonmu. Kaga nan ma ya kira shi me da bawonmu. To wannan ibada ƴan uwa, mecece ibada? Ina fata an gane. Malamai suka ce da aka ce ibada, akwai ita kanta ibadan karan kanta, akwai kuma abin da za a yi ibadan da shi. Suka ce aka ce ibada shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi subhanahu wa ta'ala hubban wa ta'zima. Shine kankan da kai da rusunawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai aka ce hubban saboda son da ake wa Allah, wa ta'ziman da kuma girmama Allah da ake. Wannan ita ce ibada, kankan da kai da rusuna wa Allah saboda ƙaunar da muke wa Allah da kuma girmama Allah da muke. To akwai kuma abin da za a ibadan da shi. Sai suka ce wannan kuma ismun ne jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu. Suna ne gamamme, definition din ibada ko abin da za a ibada da shi gamammen suna ne na duk abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Ya zamo Allah na son abu kuma ya yarda da wannan abu, wannan shine ibada. Kun fahimci wannan abin da kyau?
Na'am.
Allah na son abu kuma ya yarda a yi. Akwai abin da yana so amma bai yarda a yi ba. Sai a ce eh, yanzu ka kirkiro wata sallan ka sabuwa, Allah na so a yi sallah, haka ne ko ba haka ba? Amma sai ka kirkiro sallan ka mai raka'a bakwai kuma da kafa ɗaya ake yin ta, a naɗa kafa ɗaya. A ce Allah na son sallah amma bai yarda da wannan sallan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yawwa, ko kuma a ce sujjadanka da tsakarka za a yi misali, a ɗaga kafa yayi sama. Kaga a ce wannan in sallah kake to ba irin wannan sallah Allah ke so ba. Ya zama Allah na son abu kuma ya yarda da shi. To ibada kuma tana buƙatar sharaɗi guda biyu. Akwai condition guda biyu sai ibada ta cika kafin Allah ya karɓa. In aka samu ɗaya babu ɗaya Allah ba zai karɓa ba. Dole a samu biyu. Na farko shine al-ikhlas, wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Fa'budillah mukhlisan.
فاعبد الله مخلصا له الدين.
Ala.
فاعبدوا الله مخلصا له ديني.
Fa'budillah mukhlisan lahu din ala lillahi dinul khalis.
فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص.
Ƙarshen suratu Al-Kahf, faman kana yarju.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
To wannan shirin sharadin ibada na farko, a samu ikhlasi, ayi ibadan dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba da ainihin su yi wani abu sai fa su bauta wa Allah, amma mukhlisina lahu din, su tsantsance ibadan ga Allah shi kadai. Sai Allah ce fa'budillaha, fa'budillaha, ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, kuma ka tsantsance addinin ga shi kadai tallin tal, kar ka hada shi da kowa. Ala, Allah ce ku saurara, lillahi dinul khalis, tataccen addini na Allah ne shi kadai, ba hada shi da kowa. To yan uwa, sharaɗin ibada yi dan Allah. A wannan gaban ya kamata duk mai ibada ya sani, wala duk abin da kai ba dan Allah ba, babu lada. Kun fahimci wannan abin da kyau?
Na'am.
Duk abin da ɗan adam zai yi dan ya burge wani ko ya burge wasu ko dan neman, matuƙar ibada ce, to babu lada. Ita ibada ana yin ta ne ibtigha'a wajhillah, dan neman yarda Allah subhanahu wataala. Wannan sharadi ne mai girma da duk musulmi ya kamata ya san shi kuma ya kiyaye. Yasa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ana aghna shuraka wa 'ani shirki. Ni na wadata, mawadaci ne ga barin shirka masu shirka. Sai ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki na ibada, ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirku. Duk wanda ya aikata wani aiki amma cikin aikin ya hada ni da wani, to zan ƙyale shi da wannan shirkar nashi. Allah zai ce baya buƙata. Shirka, mafi girman abin da Allah ya tsana shi ne shirka. Mafi girman abin da Allah baya so shine shirka. Kuma bayan da za a yi Allah ya halice ka, ya samar da kai daga babu zuwa akwai. Ina fata an gane, shi yake baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka duk abin da kake, wa atakum min kulli ma sa'altum. Ya baku duk abin da kuka tambaye shi. Kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. A wani ce inna Allaha ghafurun rahim, suratu an-nahl ko. To a wannan gaban, bayan da za a yi wanda ya maka wannan ni'ima, ga iska tana kaɗawa kana shaka, ya sanya ma bacci, kai bacci, ya farkar da kai, ya maka duk wannan ni'ima, kuma ya ce ka bauta min ni kaɗai, ka haɗa shi da wani.
Na'am.
Kun gane hatsarin abu? Akwai raina Allah a ciki. Yanzu adal misali kamar mu ne a nan, sai a ce a wurin karatun nan sai mu gayyaci mai martaba Sarkin Gombe ya zo wannan majalisin. An gane ko? Da ya zo shi aka tashi a karatu, zan yi bayani ko aran ma kuma Abubakar ko kwamanda ya ce mai martaba muna godiya, akwai wani fili a bypass mun baka da kai da mai gadin masallacin nan, kuje ku raba. Wannan girmama shi muka yi ko rena shi muka yi? Reni ne na ƙarshe ba. In akwai fada akwai sai da ƙarfin su ya ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Matsayin shi ya wuce ka haɗa shi da wani. Kun fahimci abun? To girman Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani a wurin ibada. Kun gane hatsarin shirka ko? To shi yasa ka'idan ibada na farko komai a yi ta dan Allah. Abu na biyu kuma shine ya dace da karantarwar Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo ya dace da abin da annabi ya zo da shi. Ke sa hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, annabi ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu. Duk wanda ya aikata wani aiki, malamai suka ce wannan hadisin ƙarfin shi da faɗin shi ya fi man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minna fa huwa raddu. Dan shi wancan yana magana wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan addinin namu wanda ba mu muka yi umarni da shi ba, an mayar masa ba za a karɓa ba. To wani zai iya yi ci ai ba ni na kirkiro ba, ina fata an gane. To sai annabi ya ce mana amila amalan, kai ka kirkiro ba kai ka kirkiro ba, matuƙar kayi aikin ka shiga ciki. Kun fahimci wannan abin da kyau?
To duk aikin da aka yi zama annabi ne koyar. Ke sa Shekul Islam Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah mishi rahama, na ce mujaddadi saboda haka ake faɗa da Hausa, amma a Larabci mujaddidi ne bil kasra. Ina fata an gane, Shehu Mujaddadi wannan Hausa ne, amma a Larabci mujaddid. Ina fata an gane. Yawwa, to Shehu Usman bin Fodiyo, Allah mishi rahama, ya kawo kissan wani bawan Allah wanda ya ji an ce annabi ya faɗa cikin hadisi alaihi salatu wassalam ta duk wanda yake yayi sallan farilla, hadisi na cikin Muslim, ya ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, sai cika da na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi walau kana mithla zabadil bahr. Za a gafarta masa zunuban shi koda sun kai kofan teku. Shi ne ji wannan hadisin sai ya ce tab ani ɗari ɗari mazan na. Ina fata an gane. Kaga shi ɗari yake kuma me yake subhanallahi ba shar yake yi ba. Sai mafarki, idan Allah na son ka da rahama yana iya maka wahayi cikin mafarki na a hana ka wani abu. Ke sa annabi ya ce kyakkyawan mafarki wahayi ne, juz'un minan nubuwati. An yanke wahayi na annabta sai dai mafarki mai kyau da mummuni za su dinga yi. Shi ba wahayi ba ne irin wahayin annabta. Kun gane bambancin abun? Shi yasa Abdullahi bin Umar ya yi mafarki an tashi kiyama an kai shi wuta. Abdullahi dan Umar fa, dan Sayyidina Umar, kanin Asma'u matar manzon Allah alaihi salatu wassalam, hankalin shi ya tashi, kuma yana tsoron ya je wurin annabi ya gaya mishi a ce ya tabbata. Sai ya rasa yadda zai yi. Sai ya suɗaɗa ya shiga gidan annabi alaihi salam, ya je samu yassa, tunda yassa tana gidan Asma'u binti Abubakar, ya je ya gaya mata ni fa ga halin da nake ciki. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, take to za a gaya annabi. Ya ce wai ana nan dai. Annabi ya zo ta gaya mishi, annabi Hafsa, jazakallahu kana Hafsa binti Umar, ya ce ni'mal abdu Abdullah, madalla da bawa Abdullahi, madalla da bawa Abdullahi. Kaga wannan menene? Yabo ne. Yace ina ma da yana qiyamul layl. Haka annabi ya ce ina ma da yana qiyamul layl. Sai ce oke, wato na kasance ina yawan sallar da sai na daina, wato wani ake min yanzu kenan. Ina tun daga rana har yaba duniya bai fashin qiyamul layl ba Abdullahi bin Umar. An gane ko? To irin wannan mafarkin mummune suna yi. To sai mafarki an tashi kiyama ana rabon ladan masu tasbihi bayan sallah. Ya zo sai aka kore shi, ya koma gefe, ya ga ana ta ba mutane lada suna wucewa, ya ƙara dawowa, ya ce kai ni fa ɗari ɗari ma nake. Aka ci annabi 33, ya ce kai da haka aikinka ya ɓaci. Sai ya farka daga bacci. Ina fata an gane. To duk ibadan da zaka yi zamo annabi ne koyar da kai alaihi salatu wassalam. Kar ka yadda da duk wani dabaru da za a maka. Ka san akwai masu zaƙin baki da dabara. Bid'a ce tantiriya sai a gyara ta. Kun fahimci wannan abin da kyau? A wanke ta, a shafa mata mai da soso da sabulu, kaka tana kyalli. To hakikanin gaskiya shine ibada dole ya zanto annabi ne ya koyar bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Duk wani ibada ya zama sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, irin su Imam Malik da sauran waɗanda suka bi bayan su sun fahimci wannan a matsayin wannan ibada ne, wannan addini. Ke sa Imam Malik ya ce duk abin da bai zama addini ba a zamanin sahabbai, falam yakun al-yawma dinan, a yau kan ba zai taɓa zama addini ba. Zamanin Imam Malik ba, tsakanin aihuwar shi da rasuwar annabi shekara 100 ne da ainihin a shekara 90 ne da uku, ƙasa da shekara 100, amma yake wannan magana. An fahimci wannan abin da kyau? To sharaɗin ibada ya zamto dole wannan ibada annabi ne koyar da ita. Shine ma'anar iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wa iyyaka nasta'inu ɗin nan neman taimako shine da aka ce wa iyyaka nasta'inu, ba ma neman taimakon kowa sai kai. Sai malamai suka ce abin da ake nufi shine duk abin da ba mai iyawa sai Allah, baka neman taimakon wani akai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan ka ce wani taimaka min da aron mashin ɗinka ko mota ko keke, wannan ya halatta. Taimaka min da abu kaza, ina fata an gane.
Abin da ɗan adam na iyawa, wannan ya halatta. Amma neman taimako, abin da ya shafi lafiya misali, ko haihuwa, ko a ce arziki, ina fata an gane, ko aljanna, ko tsari daga wuta, ko neman kariya daga wani bala'i, wannan duk aikin Allah ne. Sai dai ɗan adam ya zamo shi sila ne ko sabab. Kun fahimci wannan abin da kyau? Asali wa ke kare bayin shi? Allah ne. Amma ki a ɗauki jami'an tsaro, ya zama ittikhadu sabab. Ya halatta a yi riko da sababi. Kun gano wannan abin da kyau? Amma kar ka ɗauka cewa jami'an tsaron nan su za su baka kariya ko Allah baya so. Balin zai yi a ka nemi kariya a wurin Allah sai ka riƙe sababi kuma. A ƙasar da ya halatta a mallaki bindiga, sai ka mallaki bindiga. Ina fata an gane, ko duk abin da zaka kare kanka. Yasa ake kulle gida, ake sa kwado, ake saki, ake waye, akai kuɗi banki. Ina fata an gane, wurin da yake da hatsari kar ka yi tafiyan dare, kaga duk wannan sababi kake riko da shi, amma mai ba da kariya kuma shine Allah subhanahu wataala. Yasa Annabi Yunus da ya fahimci haka, da ya fada cikin kifi, me yayi? Ya kira sunan wani mutum? Ya kira mala'ika? Wa ya kira arama?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ce wa zannuni in zahaba mughadiban. Annabi Yunus shine zannun ana. A lokacin da ya tafi ya bar gari yana cikin fushi. Kissa ce sananniya dangane da Annabi Yunus da ya shiga cikin jirgin ruwa, ana tafiya aka ga jirgin nan fa ya fara tangal-tangal, akwai alamun zai nutse a ciki. Sai aka ce ai ya kamata a ɗauki mutum 10 ne, aka ɗauki mutum 11. Misali kenan. To dole fa a sauke mutum ɗaya. To a nan ne malamai suka ce ana tafiya a cikin jirgi da mutane kamar 20 ko 25, sai aka jirgi zai nutse, aka ce ai asali jirgin mutum 20 yake ɗauka, kuma ana tsakiyar teku, sai an rage mutum 5, ya za a yi? Wasu malamai suka ce sai a zaɓi tsofaffi, sai a wurga su. Baba ku yi haƙuri. An gane ko? Yawa, saboda ai su sun ɗana. Yau tun da sun ɗana, a bar yara masu ɗan ɗana. Ina fata an gane, matasa sun fi son wannan fatawar. Wasu malamai suka ce a da tsoho da yaro da kwarijo da kowa babu magana a zaɓiwa ne, ƙuri'a za a yi. Ƙuri'a za a yi, duk wanda ta faɗo a kan shi, ko saurayi ne ko tsoho ne, sai a jefa shi a cikin ruwa. Saboda a musulunci ya halatta a halaka mutum ɗaya ko biyu don a kare rayuwar mutum 20 ko sama da haka. Wannan ya halatta. Ke sa idan kana tafiya a mota da mutane da yawa, sai wani gifto maka, idan ka ɗauke za ka faɗa ka kashe mutane da yawa, shi ya halatta ka buge shi. Ina fata an gane, kuma har a dokar Najeriya ma ya halatta. Road safety sun san wannan abu. Ina fata an gane. To a wannan wurin Annabi Yunus sai ƙuri'a ta faɗo kan shi. Aka yi ƙuri'a, jirgin ruwa, teku, sai ya ɗauko teku. Sai tafi Annabi Yunus kai haƙuri. Dama su ba san shi ba. Aka kama shi aka wurga shi cikin teku. To dama ya yi wa Allah laifi ne, laifi irin nasu na annabawa. Akwai abin da in annabi ya laifi ne a matsayin shi, ina fata an gane, wanda in kai gama gari kai Allah ba zai kama ka da laifi ba. Aka jefa shi a cikin ruwa, yana fada kuma sai kifi ya haɗe shi. To da ya shiga cikin wannan, kaga zulmatun ne ba mu hafan gaba zai cikin tekun duhu ne. Na farko duhu uku ya shiga ciki, ga duhun dare don tafiyan dare ake, ga duhun cikin teku, ga duhun cikin kifi. Da ya fahimci ya fada cikin wannan abun sai ce la ilaha illa anta. Kisa Allah ce fanada fi zulumat. Malamai suka ce duhu ne na dare da duhun teku da duhun kifi, cikin kifi. Sai ce la ilaha illa anta, ba abin bauta bisa ga cancanta sai kai. Kaga tsantsan tauhidi kenan. Yace subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, lalle na yi laifi, na kasance cikin azzalumai, na zalunci kaina. Yana nufin yayi wa Allah laifi. Iya wannan kalma ya dinga maimaitawa.
Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Yace da ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, tasbihin nan shi ya tsiratar da shi. Allah ce la labitha fi batnihi, da ya zauna a cikin wannan teku har tashin kiyama, a cikin wannan kifin. Da mun bar shi ya zauna a cikin wannan kifin ila yawmi yub'athun, har ran tashin alkiyama. Amma saboda tauhidi da tasbihi da kankan da kai ga Allah, Allah sai ainihin samu shi. Ina fata an gane, Allah ya tsiratar da shi. Yasa Allah ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ce sai muka tsiratar da muka amsa mishi, muka amsa masa kiran da ya mana, falajjainahu min al-ghammi, muka kuma tsamar da shi daga cikin wannan masifa da ya fada, wannan bakin ciki da damuwa da ya tsinci kanshi. Allah sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka muke tsiratar da duk masu imani. Duk wanda yake mumini ne, in ya kira Allah to Allah zai amsa mishi. Ke yasa annabi fara cikin hadisi yake cewa alaihi salatu wassalam, ina mamaki wanda zai shiga bala'i ya manta da wannan addu'a. Wallahi duk halin da ka shiga, kai ta maimaita wannan abu, kai ta maimaita la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ya zamo ka riƙe shi lailan wa nahara, wallahi zaka sha mamaki. Ko menene Allah sai ya fitar da kai. Karfin imaninka Allah zai kalla ya aiki da shi. Ina fata kar kai shakka, kar kai kokonto. An fahimci wannan abin da kyau. To ƴan uwa, wannan shine abin da tauhidi yake karantar, ba a kiran kowa sai Allah. Shi yasa ƴan uwanmu da idan za su faɗi su kira sunan wani, wannan haramun ne. Ko ka kira sunan mala'ika Jibril, ko ka kira sunan Annabi Musa ko Isa ko Ibrahim ko Annabi Muhammad alaihi wasallatu wassalam, ko ka kira sunan wani shehu na da ne ko na yanzu, duk ba daidai ba ne ba. Allah kaɗai ake kira. Za ka faɗi subhanallah, bismillah, ka kira Allah da kowane irin suna. Amma ka kira sunan wani kuskure, kuma haramun ne a musulunci. Kun fahimta shi ma wannan bawa ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ce idan ma kun kira su ba sa jin kiran da kuke musu. In kun kira su ba za su iya amsa muku ba. In ma sun ji kuɗin ba za su yi amsa. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Idan kun kira su ba za ma su ji kiran da kuke musu ba. Walau sami'u masajabu lakum. Inda za su ji kuma ba za su yi amsa muku ba, sun mutu suna cikin kabari. Sannan inda rigiman take kuma wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ran tashin kiyama su ce masu ba su san ku ba, su kafirce wa shirkan ku. Ce shi ba ruwan shi, bai ce ku kira shi ba. Kalli dai daraja da matsayi na Annabi Isa ran tashin kiyama zai ce shi ba ruwan shi. Ma qultu lahum illa ma amartani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah zai tambayi Annabi Isa, ana bauta maka a duniya, an ce kai Allah ne, an ce kai dan Allah ne, an ce kai ruhi mai tsarki ne. Kai kace ai wannan abu? Yace subhana, tsarki ya tabbata maka ya Allah. Ma qultu lahum illa ma amartani bi. Ba abin da na umarce su da shi, ba abin da na gaya musu, face abin da ka umarce ni da shi. Ana ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangiji, ni da ku duka bayin Allah ne. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim.
Zan ina na kasance mai ba da shaida a kansu a lokacin da nake raye ina cikin su. Amma falan ma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim. A lokacin da ka karɓi rayuwana kai kake gadin su, kai kake, ni ban san me suke ciki ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Annabi Isa duk da yana cikin manyan annabawa guda biyar wanda suka fi kowa daraja, amma ran tashin kiyama zai ce bai san abin da kiristoci suka yi ba. To dan Allah idan Annabi Isa zai faɗi wannan, ina ga wani waliyi ko wani shehi? Shine min babi aula kenan. Babu wani waliyi ko wani shehi da zai kare kara da gobe kiyama. Ina fata illa al-iman wal amal salih, imaninka da aiki na gari da biyayyanka ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Balle kuma a ce wa a yanzu ka kira shi, ai wannan ya mutu shekara wajen 1000 da ya wuce misali. An fahimci wannan abin da kyau. A taƙaice wannan shine abin da ya kamata duk mai imani ya sani. Ba a kiran kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah subhanahu wataala. An fahimci wannan abin da kyau. Duk wanda zaka kira, ka kira Allah. Duk wanda zaka daga hannu kai addu'a, to ka kira sunan Allah. Duk lokacin da kai sujjada zaka roki Allah, kira sunan Allah. Kar kana sujjada kuma kana kiran wani, ka daga hannu kana kiran wani. Wannan kamun kafan ita ce abin da su ma kafirai suka ce su ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. A ba fa bauta musu muke ba, kamun kafa muke da su. Ina fata an gane. Shi annabi aikin shi ne zo, abin da yayi shine alayhi salatu wassalam ya sada mu da Ubangiji, ba shine za a bautawa ba. Kun gane ko? A ya zai koya maka kai ma ga yanda za ka yi ka haɗu da Allah ɗin. Abinda annabi ya koya sahabbai kenan. To wai haka ya kamata kowane mai imani kuma ya zamo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah ya ce mi?
اهدنا الصراط المستقيم.
Bayan mun tabbatar wa Allah cewa shi kaɗai muke bauta, shi kaɗai muke neman taimakon shi, to Allah sai ya koya mana kuma wata addu'a mai muhimmanci. Saboda wannan rayuwa ‘yan uwa tana da tsayi, ba wanda ya san gobe da jibi. Dan adam kuma ka iya canzawa, shi kuma Allah baya so ka canza in ka gane gaskiya. Saboda siffan shi na da sunan shi na Ar-Rahman, Ar-Rahim, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Rahamata ta ma mai komai. Allah so yake a masa da'a a shiga aljanna, shi Allah ba so yake ba a shiga wuta. To tunda kun fahimci gaskiya, har kuna bauta min ni kadai, har kuna neman taimakona ni kadai, Allah ce to ga shawara, ku dinga karanta ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Ihdina, ka shirye da mu as-sirata al-mustaqim, hanyar nan mai kakkiya wacce babu karkata a cikinta. To kaga a nan yan uwa, idan har Allah zai umarci manzon Allah alaihi salatu wassalam, tunda duk umarni shine farko, Fatihan shi aka kawo wa, shi ya fara jin ta kafin ya gaya wa sahabbai har ya zo zuwa gare mu, ko ba haka ba? Ihdinas siratal mustaqim. Kuma Allah ya sa a faɗi wannan sau 17 kullum a cikin sallah, raka'a 17 kullum muna ta maimaita ihdinas siratal, saboda me? Saboda ɗan adam yana iya canzawa. Sai ka ga yau kana bin Allah, kana da imani, kana ibada, kana wane ne, kana kuka, kana zubar da hawaye, wallahi ƙarshen rayuwarka sai ka birkici, ka koma na hamshakin azzalumi ko makaryaci ko maciyin amana. Ina fata an gane, komai sai ya faru. To Allah bai so hakan ya faru, sai ce ka dinga addu'a ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa annabi yake cewa, Nana Aisha tace yana cikin abin da annabi yakan yau maimaitawa, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Ya mai ainihin jujjuya zukata, saboda zukatan a hannun Allah suke, yana juya su yadda ya ga dama. To ya mai juya zuciya, thabbit qalbi ala dini, ka tabbatar da zuciyata akan addini. Shi yasa kar ka ga wani yana rayuwa wanda yake ba mutumin kirki ba, a kila mashayi ne, kila dan shalishe ne, kila karuwa ce, kila bai damu da sallah ba, ka ɗauka wannan ya halaka mu mun tsallake. Wallahi ba haka abin yake ba. Ta iya yiwa gobe zamo shine mutumin kirkin, kai mutumin banza ne. Ta iya gobe wannan karuwan ta zama ustaziya, ta yi aure, ta zauna, ta mutu kuma ta shiga aljanna. Ba wanda ya san gobe in banda Allah. To kar ka taɓa ganin wani wanda yake kan kuskure, yana kan halaka, kai farin ciki, kai murna. Kai ka gode wa Allah da ka gane gaskiya.
Kuma ka ji tsoron kar gobe mana zama irin shi. Ya Allah ka kare. Ina fata an gane. Ihdinas siratal mustaqim.
Na'am.
Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ke sa Allah ya karantar da musulman duniya gaba ɗaya a cikin suratu Ali Imran, rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kar ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaytana, bayan ka shirye da mu, bayan mun fahimci gaskiya muna bin ka sau da kafa, ya Allah kar ka karkatar da zukatanmu mu koma mutanen banza. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ya ce wa hab lana min ladunka rahma, ka mana kyautar rahma daga wurinka, innaka antal wahhab, kai ne mai yawan kyauta, kai ne mai kyautan da baka gori, kai ne mai kyautan da baya karewa, kuma kai ne mai kyautan da baka gajiyawa. An fahimci wannan abin da kyau, kamar da Al-Busairi ya siffanta manzo Allah cikin Ishiriniya, ya ce wa mannun wala mannun wa safun wala atbu. Wa mannun mai kyauta ne, wala mannun ko baya gori. Ina fata an gane. Wa safun mai yafiya ne da afuwa da kauda kai, wala atbu baya zargi. To kaga annabi aka siffanta da wannan, to shi yasa Allah shi ma mai kyauta ne, kyautar da bata karewa, baya gajiyawa, ya ba mu jiya da shekaran jiya, ya ba mu yau, kuma zai ba mu gobe da jibi har tashin duniya.
Na'am.
Babu ran da Allah ya gajiya. To wahab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kuma mafi girman kyauta shine kyauta na imani. Duk wata kyauta da Allah zai maka bayan kyautar imani take. Duk abin da Allah ya ba wa Bill Gates a yau, ina fata an gane, da Mark mai Facebook, da wane ne Elon Musk mai Tesla, duk waɗannan mutanen da mai Amazon, duk waɗannan masu billionaires na duniya ɗin nan, wallahi kana nan abu mala Allah ya baka musulunci kana talauci kafi alkhairi.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk ni'iman da Allah zai maka ta duniya, in ya hana ka musulunci ka yi hasara. Duk talaucin da kake ci, in Allah ya baka musulunci wallahi ka gode mishi. Ya maka kyautan da waɗansu suna so ma su samu ba su samu ba. An fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa ihdinas siratal mustaqim, kullum mu dinga neman Allah ya tabbatar da mu akan addini. Waɗanda kuma muke ganin suna kan bata, mu musu addu'a Allah ya shirye su. A kullum kai mai shiriya ko kuma mai wanda yake kan daidai, kai fatan kowa ya zama irinka. An gane ko? Ba ƙoƙarin koran mutane, a ƙoƙarin a shigo za ka yi, ba ƙoƙarin koran mutane za ka yi ba. Shi yasa misali ka ɗauki matasanmu waɗanda ake gani 'yan kalara ne, 'yan daba ne, 'yan sara suka ne, 'yan wane ne, ya za a yi su gyaru su zamo matasa na ƙwarai? Shi ne babban abin da ya kamata a yi, ba kyamansu da saransu da wane ne da wane ne. Ya za a yi, wani hanya za mu bi a ba su tarbiyya? 'Yan matan nan da suke shaye-shaye da shan kodin da wane ne sun lalace, ya za a ce an canza wannan abu? Ya za a ce an mai da su mata na gari? Ya za a hana su wannan shaye-shaye? Abin da ya kamata a dinga yi kenan, ba a dinga ainihin tsine musu albarka ba. Idan wasu ka zo kana hira da su, ga komanda nan, sai ka sha mamaki. Wata condition ne ma jefa ta wannan abu, wata ma hada contribution na iyayenta. An gane wannan abin da kyau? To idan kana magana da su, wasu zaka ma zubar da hawaye, wasu zaka tausaya musu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu aka hanya madaidaiciya. Sai Allah ce siratal ladina an'amta alaihim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
Amin.
Allah ce da ya ce mana ihdinas siratal mustaqim, wannan addu'a ta Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaiciya, ka shiryar da mu, ka nuna mana hanya madaidaiciya, kaman ka ce wa Allah to wannan hanyar wacce ce? Sai ce siratal ladina an'amta alaihim. Yasa wasu malaman larabci suka ce wannan jumlan badal ce ta ihdinas siratal mustaqim. Wasu malaman larabci suka ce aka bayanin ne, ko ma wanne ka ɗauka duk akwai malaman nahwu da suka tafi akan wannan. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar nan da muke roƙon Allah ka ɗora mu akai ita ce hanyar waɗanda ka musu ni'ima. Hanyar waɗanda ka musu ni'ima. Kaga ana ashe ni'ima shine imani.
Ina fata an gane, saɓanin mu a yau sai muka akasa abu, muka ainihin upside down, muka juya abu. A yau ni'ima a fahimtar mutane shine kuɗi. As long as baka da kuɗi, kai baka cikin ni'ima. Wannan bala'i ne wallahi. Duk ni'imar da Allah zai maka na lafiya ba ni'ima bace ba. Ni'imar musulunci ba ni'ima bace ba. A kai dai a baka kuɗi shine a maka ni'ima. Ya halatta kai addu'a ka nemi tsari da talauci, wajibi ne ma. Allah ka mana tsari da talauci.
Amin.
Wannan mugun bawa, Allah ka mana tsari da shi.
Amin ya Allah.
Ina fata an gane.
Amin.
Babu laifi.
Amin dogo da
Kuma a roƙi Allah ya wadata mu, ya ba mu arziki mai albarka. Halin kunci da ake ciki ba wanda yake son shi, Allah ka yaye mana shi.
Amin.
Amma mu sani babban ni'ima na farko shine ni'ima ta musulunci, to mu gode wa Allah akan wannan sai ya ƙara mana. An fahimci wannan abin da kyau? Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da ka musu ni'ima. Su wane ne Allah ya musu ni'ima? Wa man yuti illaha war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
A nan Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da ka musu ni'ima. Su wane ne? A cikin suratul Nisa Allah sai ya bayani filla filla. Ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda ya bi Allah da manzo ya musu da'a wajen ina yi bari na bari, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Irin waɗannan mutanen suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Yace minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai. Dama in dai kai ba annabi ba ne ba, to darajarka shine ka kai Siddiq. Kololuwan daraja daga ita babu wani. Daga Siddiq sai annabi. Yace minan nabina wasiddiqina washuhada'i, da kuma shahidai waɗanda suka mutu a filin daga, filin jihadi na musulunci, ba filin fada da ainihin hayaniya da tashin hankali ba. Ina fata an gane. Sai Allah ce wasalihina, da kuma salihan bayi. To a wannan gaban kana roƙon Allah ya sa ka a tafarkin irin waɗannan mutane, tafarkin annabawa, tafarkin siddiƙai, su Abubakar as-Siddiqu kenan. Da wannan ne ma ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, al'allama Muhammad bin Aminu Shinqiti, a cikin Adwa'ul Bayan, da ya zo ƙarƙashin wannan ayan sai ke cewa wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna sun kafa hujja da wannan ayan wajen halaccin Abubakar as-Siddiq ya zama shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwan annabi, saboda babu wanda ya kai wannan matakin cikin sahabbai sai shi. Minan nabina was siddiqina, Abubakar as-Siddiq. Ina fata an gane. To akan wannan suka ce ai babu wanda ya kamata ya hau wannan kujerar in ba shi ba, dan shi ya taka matakin as-Siddiq, Allah ya kara masa yadda. To kana roƙon Allah ya saka a cikin waɗannan mutanen as-siddiqun da ash-shuhada da as-salihin. To sai ka ce ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dhalin, ba kuma tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba. Waɗanda aka yi fushi da su da waɗanda yake batattu, abdalin, ghairul maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fushi da su, ya tabbata cikin hadisi ingantacce ruwayan Ahmad bin Hanbal, hadisi ne hasan, daga Adi bin Hatim, annabi ya ce al-maghdubi alaihim su ne Yahudawa, abdalin batattu su ne ainihin Nasara. Ina fata an gane. Duk wannan annabi da kanshi ya fassara wannan aya, hadisi ne kuma hasan. To sai ka ce ya Allah ka dora ni akan tafarkin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Sai ka ce ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba, Yahudawa kenan, sharrin duniya gaba ɗaya. Kan irin ta'addancin da suke a Isra'ila, a ainihin Gaza, ta'addancin ma hatta mahaukaci ya yadda wannan abin da ake ba daidai ba ne. Idan kana bibiyan abin da ake a Gaza, za ka san duniya cike take da munafunci, munafukai da musamman daga cikin musulmai, munafukan shugabannin musulmai sun ja baki sun shiru ana ta kashe ƴan uwansu. Ina fata an gane. Kalli ta'addancin da suka yi a daren jiya na kashe Ismail Haniya rahmatullahi alaihi, bawan Allah na gari, yana da shekara 62 da wata 6 da kwana 2. An haife shi ran 29 ga watan Januwari 1962, Jiya suka kashe shi Isra'il. Da shi da ainihin wani daga cikin waɗanda suke tare da shi, Wasim Abu Sha'ban, Allah ya musu rahama. Aka kai hari har cikin gida aka kashe su. Suna halartar taron rantsar da sabon shugaban ƙasar Iran, wanda an gayyaci duk duniya gaba ɗaya, har wakilan Saudiya akwai. An fahimci harka ce ta diflomasiyya. Ina fa harka ce ta siyasa, abinda da yau ba sa gane bambancin abin da shafi addini da maganar siyasa. A kaga Saudiya da Iran suna da mu'amala na siyasa. Akwai ambasadan su a Riyadh, akwai ambasadan Saudiya a ainihin Tehran. Ga wannan Crown Prince Muhammad bin Salman ya gayyaci hatta Muqtada Sadr zuwa Jidda su yi mitin da shi. Shi ne shugaban Shi'an Iraki gaba ɗaya. Ya gayyaci Hassan Nasrullah zuwa Jidda sun yi mitin da shi. Shi ne shugaban Hezbollah na duniya. Kan ƙungiya ce ta 'yan Shi'a. To na harka ce ta diflomasiyya na siyasa. Suna mu'amala da 'yan Shi'a, da Amerika, da Ingila, da Faransa, da kowa da kowa. An gane wani abin da kyau, wani harka ce ta duniya, dole ka yi da kowa. Kun gane wani abin da kyau, to a daina cakuɗa abubuwan. Ba maganar sallah da azumi da tauhidi ake, magana ce ta siyasar duniya. To idan mutum bai gane wannan ba sai ta cakuɗa abubuwan. To mu ma a nan ƙasan sai mun gane wannan abu. Ƙauyancin da ke damun mu kenan. Akwai abin da ba sa shiga juna, dole ka raba su. Harka ta siyasar duniya daban, idan muka zo babin addini ko mu'amalar mu da kai nan ma daban. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ke sa a cikin APC da PDP akwai musulmi, akwai kirista, akwai ɗan iska, akwai ɗan arziki, akwai karo, akwai matan aure. Ko ba ka bane ba? To dole ka gane wannan abun, dole haka za a tafi, ba za ka iya raba su ba. Kun gane wannan abin da kyau? Da wannan kuma ake cin zaɓe, ba da kalmatin shahada ba. To idan ba mu gane wannan ba, za mu yi ta tafiya cikin ƙauyanci, kuma ana ta cutar mu, ana yaudarar mu kuma da sunan addini. Dole mu dinga bambanta al'amura. Yahudawa su ne waɗanda Allah ya fushi da su, don me? Sun san addini gaskiya ne, sun fi kowa ba sanin manzon Allah. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ce allazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka ba su littafi, ya'rifunahu, sun san shi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kama ya'rifuna abana'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Sun san annabi cikakken sani, amma da ya zo suka ƙi su imani da shi. Sun san gaskiya sun take ne, suka zama al-maghdubi alaihi. Allah ya fushi da su. Su kuma abdalli su ne nasara. Ya zaka zo ka ce Allah na da wannan? Ai wawanci ne. Yasa su addinin nasu ma rashin hankali ne. Yasa saboda wayo irin na Bayahudi zai ce da kai da ya shiga coci wanda ya shiga masallaci. Kuma haka in ka haɗu da Bayahudi ka gwada tambaye shi, zai gaya maka. In ka zauna inda Yahudawa suke, in kana mu'amala da su kuna hiran addini, zaka ga yafi yadda da musulmi akan Kirista. Sannan shi asalin bai yadda da Annabi Isa ba. A addinin su ma su sun ce ma shi dan zina ne, wa iyazu billah. Iyazu billah. Ina fata an gane, kasan ta'addancin Yahudawa ke. Sun yi wa Annabi Musa rashin mutunci kala kala, kuma shi bai Yahudi da ɗan uwansu. Sun kashe annabawa babu iyaka. Annabawa kuma ƴan uwansu ne Yahudawa, yaran su ne. Allah bai al'umman da ta masa rashin kunya kamar Yahudawa ba. Yasa kira su da al-maghdubi alaihi. Ga ilimi, ga annabawa, ga ni'imomi ya ba su. Amma duk da haka sai suka dinga saba wa Allah. To su kuma abdallin su da ainihin wane ne? Batattu. Saboda me? Su sun bata ne saboda akan jahilci suke addini. Kaga Bulus bai fa ga Annabi Isa ba, amma shi ne mai ruwayan Bible. Bai taba ganin Annabi Isa ba. Ya zama hamshakin makareci kuma har yau da ruwayan shi ake aiki. Ina fata an gane. To kaga mu kuma duk wanda bai ga annabi ba in ya kawo hadisi a ce hadisi ne mursal. Wa mursalin min sahabi saqat wa qul garibi mara wa ra'in faqad jimi baiti. Dole ka ga annabi kafin ka ce mana annabi ya ce. To su a Bulus bai ma ga Annabi Isa ba, kuma shine hamshakin rawi. Rawahu Bulus. Kuma a ce muttafaqun alaihi. Allah ya sauwaƙe. A taƙaice ne ya kamata mu tsaya, shine ƙarshen wannan sura. Kamar da muka faɗa tun a wurin muqaddima, kalman amin ba ta cikin Fatiha, amma sunna ce da annabi sunnanta In an karanta Fatiha a ce amin, amma amin ba Qur'ani ba, ba Qur'ani ba ne ba, addu'a ne da ya zo a cikin hadisi. Ina fata an gane. Saboda haka muna tawassuli da ainihin waɗannan ayoyi masu albarka da muka karanta guda bakwai da wannan sura mai albarka. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da ke cikinta, da ainihin gafarta mana duk inda muke kuskure, da biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi duniya da lahira, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.